Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokacin, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Bilin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda yau da biki ya rage saura kwana 3 ne su Ummu suka nufi Dilau a motar da Alhaji Mahmud ya ba da a kai su. Mahaifin Suhailat ya yi shiri tsaf, shi da babban ɗansa yayan su Suhailat suka nufi ƙauyen Dilau. Babu abin da ke cin zuciyarsa sai takaici. Wai 'yar cikinsa jininsa ce za ta auri wanda ya fito daga wannan ƙungurmin ƙauyen da ko hanyar kirki ba su da shi. Wallahi ba don ciwon da aka ce yana ma Suhaila barazana ba, babu yanda za a yi ya amince da wannan shirmen nata. Tunda suka shiga cikin ƙauyen ransa ya kuma ɓaci ƙololuwa. Haka dai ya danne da ƙyar da tambaya suka isa gidan su Basiru. Banda kallon raini babu abin da daɗin Suhailat ke ma gidan su Basiru shi da Mika'il. Ya ma aka yi wanda ya fito a wannan banzan gidan ya samu kuɗin karatu har ya je ya ganar masa ɗiya, ko da yake an ce mutanen ƙauye kuɗi ne da su, amma shegen maƙo ba ya barin su su ci. Ko da baban Basiru ya fito ya ga waɗannan baƙi a jibgegiyar mota duk sai ya rikice, ya ma rasa ina zai ajiye su ne. Dadin Suhailat da ke cika yana batsewa ya ce, ka ga malam, kai mu daga cikin gida, don wannan maganar ta sirri ce. Jikin baban Basiru na rawa ya ce, to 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 Alhaji, a yi haƙuri, ku shigo, bismillanku. A cikin gida ma Inna ta sha mamaki, dardumar ta da babbanta ya je Makka ya kawo mata tsaraba shekaru kusan 20 ta ɗauko, don ba ta fito da ita kwata-kwata. Bayan an saka musu tabarma sai aka shimfiɗa dardumar a sama, amma duk da haka sun zauna ne kawai bisa ƙyanƙyami cewar daɗin Suhailat. Basir da duk ya san da zuwansu sai ga shi ya shigo, don dama yana laɓe a bakin gari yana kallon shigowar su daɗin Suhailat. Maganin da ya amso wajen wani malami ne rufe a bakin Maganin da ya amso wajen wani malami na rufe bakin iyayensa da malamin ya ce sai su daɗin Suhailat sun zo zai zo ya barbaɗa a gida. Da tun jiya ya binne wata laya a tsakiyar murhun gidan, duk dai na rufe bakin ne. Ya zaro maganin a aljihunsa, cikin hikima ya ringa zub da maganin a ƙasa kaɗan-kaɗan. Tabbas innarsa ta lura ƙurar wani abu na fita a hannun Basiru. Sai dai bata kawo komai a ranta ba, kamar yadda malamin ya faɗa. Maganin na ƙarewa su Inna da Baba suka shaƙa sai duk tunaninsu ya juye. Suka kuma ganin daɗin Suhailat ya musu wani mugun kwarjini, haka ma Basiru. A dake daɗin Suhailat ya fara magana sai ka ce yana gaban 'ya'yansa ne ko ɗaliban makaranta. Sai wani faman muzurai yake yi. Bisa ga nacin ɗanku na liƙe ma 'yata har ta kamu da ciwo. Mun yi mun yi ta rabu da shi hakan ya gagara. Dukkan abin da take so mu kuma za mu iya mata domin samun lafiyarta. Don haka muka zo a kan maganar aurenta da ɗanku. Na farko dai yarinyata ba za ta iya zaman ƙauyen nan ba gaskiya, balle rayuwar talauci da bata taso ta gani ba. Zan ba ma ɗanku gidan da za su zauna da motar hawa da kuma ba shi aiki, komai na hidimar biki na ɗauki nauyi. Sannan Suhailat ba za ta taɓa rayuwa da kishiya ba, sai ku san yadda za ku yi da wadda kuke shirin haɗa shi da ita. Takaici da baƙin ciki sun cika zuciyar Inna da Baba fam, amma bakinsu da fuskarsu ya gaza nunawa. Sun rasa dalilin hakan kuma shi kansa Basir maganar daɗin Suhailat ya ƙona zuciyarsa, amma yanzu ba zai nuna ba, sai ƙudurinsa ya cika a kansu sannan. Kun yi shiru, ko ba ku da abin faɗe ne bayan Allah? Cewar Mika'il. Da sauri Baba ya ce, to Alhaji, duk yanda ka ce ai haka za a yi, Allah ya sanya alkhairi ya ba da zaman lafiya. In dai maganar aurensa da waccan yarinyar ne an bar sa, yanzun ma zan je na sanar ma mahaifinta. Muna jiran ka, ka je ka sanar masa ka dawo. Mu ma sai mu ba ma ɗanku abin da muka yi masa alƙawari sannan mu tsaida maganar auren. Baba ya amsa da to ya tashi ya fita. Dole ne ya baka tausayi. Jikinsa sai rawa yake tamkar wani almajiri a gaban ubangidansa. Inna kam ban da suya babu abin da ranta ke yi mata. Ta rasa me ke damun su ita da baban Talatu. An zo an wulaƙanta su a gidansu a kan ɗansu amma sun gaza ɗaukar wani mataki. Baba na fita ya sa gefen rigarsa. Ya share hawayen da suka gangaro a kumatunsa wanda kwata-kwata ya ma rasa dalilinsu. A ƙofar gida baban Basiru ya iske baban Ummu yana jin rediyo shi da wasu dattijai biyu.
Sai da suka gaisa cikin mutunci sannan baban Basiru ya ja baban Ummu gefe ɗaya don ya masa bayani, amma sai ya kasa, sai inda inda yake yi. A daidai wannan lokacin motar su Ummu Kulsum ta tsaya, hango babanta da ta yi ne ya saka ta ɗaukantuwa da fitowa ta je gare shi, duk da kuwa kwanansu 6 kacal da rabuwa ya taho gida. Tun da baban Basiru da babanta suka hango ta sai hankalinsu ya koma kanta. Kowanne fuskarsa washe da murmushi. A zukatansu suna ambatar kalmar masha Allah. Dan ganin Ummu ta kuma cika da buɗewa, alamar duk inda take ba ta cikin wahala. Tana gab da isa gabansu baban Basiru da daɗin Suhailat da Mika'il yayanta su ma suka iso. Dan Basiru ne ya ce ma daɗin Suhailat ya kamata ya je da kansa. Babansa zai iya kasa faɗa ma baban Ummu sun fasa auren, shi kuma ba son Ummu yake ba dama. Babu wani dogon tunani a maganar, daɗin Suhailat ya amince suka biyo bayan baba. Tun da Ummu Kulsum ta hango Basiru sai take jin zuciyarta na wani tsitstsinkewa. Babu abin da take yi sai ƙara tsarkake sunan Allah da ya yi wannan kyakkyawar halitta. Lallai ta more da samun miji abin so ga kowa. Basiru kuwa kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa, duk da har ga Allah ya ji wani abu ya soki ransa game da canzawar da Ummu ta yi gaba ɗaya. Sai dai kuma kuɗi sun rufe idonsa, burinsa kawai ya gansa da gida da motar da daɗin Suhailat ya ambata masu. Idan ya samu wannan daga baya ya zo ya ba ma Ummu Kulsum haƙuri ya aure ta. Ya san za ta yi masa uzuri. Bayani da daɗin Suhailat ke ma baban Ummu Kulsum gatse-gatse ne ya ja hankalin da yawan mutanen wajen. Dan cikin hargowa yake faɗin, "Malam, mun zo ne mu sanar maka Basiru ya fasa auren ɗiyarka. Dan ba ma su dace ba, ina wannan kyakkyawar halittar, ina matar da ta fito daga wannan ƙungurmin ƙauyen. Ka nema wa ‘yarka mijin aure kawai." Babu wanda ya san me ya faru, kawai ganin Ummu Kulsum aka yi a ƙasa wanwar ta yanke jiki ta faɗi. Aziza ta fasa ƙara da kiran sunanta, kafin ka ce me matan ƙauye sun fara tururuwar fitowa. Haka ma tsirarun maza da ke a ƙarƙashin inuwa suna hira. Baban Basiru kasa jurewa ya silale ya bar wajen yana hawayen da bai san dalilinsu ba. Yana zuwa gida ya ce Inna ta shirya su bar garin nan. "Baban Talatu, ka yi haƙuri don Allah, ba sai mun je ko'ina ba. Tafiyar mu ce za ta sa a ci gaba da zargin mu akan wannan lamari. Na rasa me ke damun mu ni kam yau." Kasa magana ya yi ya shige ɗaki abinsa. Ko da su Basiru suka ga Ummu Kulsum ta faɗi, su ma sai suka bar wajen. Duk da ma su daɗin Suhailat ba su san ita ba ce amaryar. Ko gida ƙin komawa ya yi ya bi daɗin su Suhailat a kan ya karɓo keys ɗin gida da na mota da za a ba shi. Direban da ya kawo su Ummu Kulsum ne ya sa aka saka ta a mota suka nufi Zaria aka kai ta asibiti. Tuni ƙananun magana suka baje ƙauyen Dilau, yayin da zukatan wasu daga jama'ar gidan su Ummu Kulsum tamkar su zuba ruwa a ƙasa su sha. Har gari ya ɗauki zancen, yayin da aka sauya maganar gaba ɗaya daga gidan su Ummu Kulsum. Wai ciki ta yo a birni shi ne Basiru ya ce ya fasa ba zai auri 'yar iska ba. Tun fa magana na yawo wasu na ƙaryatawa har ta fara tasiri aka ce Basiru ya jiyo zancen cikin Ummu ne tuni. Wai wanda ma ya yi mata cikin ne ya kawo ta a mota, shi Basiru bai fallasa asirin zancen ba ne sai yau. Da ya ga Ummu da kwartonta bayan kuma saura kwana 3 ɗaurin aure ya rage kacal. Dangin mahaifiyar Ummu wannan magana ta rikita su iya matuƙa. Sai kuka suke yi, musamman ma Inna Laraba. Mashin ta hau zuwa garin Kudan, daga can ta shiga motar Zaria ta bi su asibitin. Bayan ta kira Baba a waya ya faɗa mata asibitin da direban da su Ummu suka zo da shi ya kai su. Alhaji Mahmud ya gaji da jiran Isa direba za su tafi Abuja, amma shiru babu labarin Isa. Ga shi lokaci yana ƙurewa. Shi kuma meeting gare shi na tsoffin ma'aikatan tsaro da za a yi a Abuja domin shawarwarinsu game da halin da ƙasa ke ciki. Ransa a ɓace ya ɗauki waya ya kira Isa yana masa faɗin ina ya tsaya nan da Zaria a ce har yanzu bai dawo ba. Bayan ya san shi yake jira kuma. "Ka yi haƙuri Alhaji, wata matsala ce aka samu game da auren yarinyar da na kawo." Ya kwashe kaf abin da ya gani ya shaida ma Alhaji Mahmud, ya ƙara da faɗin kuma abin da zai baka mamaki ranka ya daɗe, Alhaji Hussein Abba ne fa. Cikin tsantsar mamaki Alhaji Mahmud ya ce, "Isa, kana nufin Alhaji Hussein Abba dai da na sani na nan unguwarmu?" "Wallahi kuwa shi yallaɓai. Ka san mutumin nan fa ba shi da kirki dama, akwai shi da alfahari da dukiya. Na ma rasa ina yaron ya san sa. Ko kuma kyawun yaron ne ya ruɗi Alhaji Hussein ɗin har ya yi ma ɗiyarsa kamun shi. Ni ma na ma zata fa ba shi da sauran yarinya mace, duk ya aurar." A tsawace Alhaji Mahmud ya ce, "Wannan bai dame ni ba, ina mahaifin yarinyar?"
Ga su nan cikin tsantsar tashin hankali yallaɓai, don yarinyar ba ta farfaɗo ba har yanzu. Alhaji Mahmud ya dafe kansa, zuciyarsa na wata irin tafasa da hankoro tamkar za ta fito. Dama shi akwai baƙar zuciyar tsiya. A nan Fodiyo ya yi gado tamkar jinin kutare haka suke, ya ce haɗa ni da shi. Isa ya san ran maza ya ɓaci, don haka bai kuma tofa komai ba ya je inda baban Ummi ke tsaye, yana sharar ƙwalla a kaikaice, ya ba shi wayar. Malam Buhari bai Musa ba ya amsa ya kara a kunnensa, sama-sama suka gaisa. Baba na mamakin wane ne. Cikin katse tunaninsa Alhaji Mahmud ya ce, na san baka san ni ba bawan Allah, amma hakan ba zai hana ni neman alfarma daga gare ka ba. Ka sa a ranka kawai ni ɗan uwanka ne musulmi wanda a duk inda kake zai kare mutuncinka da ƙimarka. Kasantuwarka mai daraja, ni ne mutumin da yarinyarka ta yi aiki a gidansa. Yanzun direba ke sanar min komai akan abin da ya faru tsakaninka da mijin da za ta aura. Idan har ka amince da ni ba zan cuce ka ba, balle yarinyarka ina son ka ba ni aurenta, kuma ba na so a canza ranar ɗaurin auren kamar yadda kuka tsara. Wannan Juma'ar nake so a yi ɗin. Gaban Baba ya faɗi, don daga jin muryar mutumin ba yaro ba ne ba, ta yaya zai ba shi Ummu kuma? Amma duk da Baba a tsorace yake da jin muryar Alhaji Mahmud, don daga ji ka san an yi barden namiji a zamaninsa, sannan yana da matuƙar zafi babu alamar ɗaukar raini a lamarinsa. Ajiyar zuciya Baba ya sauke ba tare da tunanin komai ba ya ce, Alhaji na amince, Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure. Daga can ma sai Alhaji Mahmud ya sauke ajiyar zuciya yana jinjina halin dattako da ƙundin-bala irin na Malam Buhari. Ya ce, ɗan uwa na gode da wannan karamci naka ƙwarai da gaske. Duk da baka taɓa ganina ba amma ka aminta da ni ba tare da ja-in-ja ba. Na maka hakan ne don na gwada ka dama, amma ba ni zan auri yarinyarka ba. Yaro na Fodiyo nake nema wa aurenta da ke aiki a garin Lagos yanzun haka, ɗan soja ne. Share ƙwalla Baba ya yi, wani sanyi na ratsa ransa don dama ya amince ne saboda ba shi da wata mafita. Ga Alhaji Mahmud ya ɗaure sa da jijiyar wuyansa, amma jin ba shi ba ne mai auren ma sai Baba ya ce, ni ke da godiya Alhaji, don ko ba komai dariyar maƙiya za ta zama kuka, sannan hawayen marainiya ba za su ci gaba da kwaranya ba. Allah ya sa haka ne ya fi alkhairi. Amin ya Rabbi, insha Allahu zuwa gobe zan shigo garin, yanzun dai zan je Abuja ne. Godiya Baba ya ƙara masa sannan suka yanke wayar kawai. Wannan magana ta ɗan sanyaya ran Baba da na su Inna Laraba. Bayan kamar awa ɗaya da yin haka Ummu Kulsum ta farfaɗo. Sai dai sun mata allurar barci don ta sake samun nutsuwa. Baba ya sanar ma Inna Laraba halin da ake ciki, hakan ne ya sa ta kukan daɗi ita ma. Ko ba komai Ummu Kulsum za ta samu sauƙi, don kuwa wannan matsalar kaɗai ka iya hana ta samun miji a ciki da bai ɗin ƙauyen Dilau. Dan ma ba su san ƙurar da ta tashi ba bayan barowarsu ƙauyen na jifar Ummu Kulsum da ake yi da kalmar cikin shege. Duk wayar da Alhaji Mahmud ke yi Hajiya Jamila na zaune. Hakan ne ya saka hankalinta ƙololuwar tashi. Jinin jikinta na neman daina zagayawa. Cikin tsantsar farin ciki, cikin tsantsar firgici ta kalli Alhaji Mahmud da ya ajiye wayar. Abban Fodiyo, ni fa ban fahimta ba. Wani kallon banza ya watsa mata saboda har yanzu ransa a ɓace yake, da ƙyar ya buɗe baki ya ce, ai yanzu za ki fahimta uwar rashin haƙuri. Yarinyar da ta yi aiki a gidan nan ta tafi jiya akan za a yi mata aure ne. Mijin ya fasa, ni kuma na ce a ɗaura da Fodiyo. Zabura ta yi tana dafe ƙirji, haba Abban Fodiyo, ka rasa wadda za ka zaɓa ma sai 'yar talakawa wadda ta fito daga ƙauye ta zo aikatau a gidansu? Bai yi mamakin jin hakan daga gare ta ba, don a halayyar Jamila sai dai ya ba ma wani labari. Kansa kawai ya girgiza ya miƙe, don idan har ya ce biye mata zai yi, zai ma iya lakaɗa mata duka a gaban 'ya'yanta ne. Ya watsa mata harara yana nufar ƙofar fita da faɗin, idan na aura masa ita, ki saka ya sake ta. Take a wajen taron ɗaurin aure. Idan na aura masa ita ki saka ya sake ta a wajen ɗaurin auren. Daga haka ya yi ficewarsa kawai. Sai da ta tabbatar ya fita sannan ta shiga zabga bala'i, ɗanta ba zai auri 'yar aiki ba. Bambaminta ya jawo hankalin yaran da suka zo suka zagaye ta suna tambayar ta lafiya. Cike da tsantsar takaici da tsanar Ummu Kulsum ta ce, wai dad ɗinku ne zai aura ma yayanku yarinyar da ta bar gidan nan jiya. Idanunsu duk suka zaro waje, Umayya ta ce, to wallahi asiri ta yi ma dad. Ku ga munafukar yarinya sumsum da ita ta zo ta sha jar miya da shayi, ita kuma nata salon cin amanar kenan. Anisa ta karɓe da faɗin, yo ai dama ɗan talaka bai iya samun waje ba. Me ya Aman zai yi da wannan karabuti ɗin? Wallahi wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa.
Mu kaɗai ma mun ishe ta. Dariya Bassam ya sanya duk suka jiyo suka kalle shi, ya ɗage kafaɗa da faɗin, ku meye naku na damuwar? In dai ya Aman ne ubanta za ta ci a wajensa. Sai ta gwammace mutuwa da zama da wannan. Harara Hajiya Jamila ta zuba masa tana faɗin, dalla malam rufa wa mutane baki. Uban me ka sani daga shu'umancin mace? Shi dad ɗinku sauƙin ne da shi? Amma ta iya cusa masa hakan a ransa ta asiri. Duk yanda kuke tunanin Fodiyo baya ɗaukar raini, za ta iya bin sa ta ƙarƙashin ƙasa kamar yadda ta bi dad ɗinku ai. Haka ne kuma wallahi Momsi, cewar Buhayya. Aunty Nurse da ke zaune tana sauraron su ƙala bata ce ba, sai ma ci gaba da danna wayarta da take yi. Zuciyarta na mamakin halayyar 'yan gidansu da ba sa canzawa sai dai ƙaruwa. Su dai ba su za su zauna da matar ba, amma sun bi sun gallabi ransu yanzun da ka nufi faɗa ma Momi gaskiya ta nemi ɓata maka ranka. Don haka ma ita ta zaɓi yin shiru. Miƙewa Aunty Nurse tai tana faɗin, ni dai Momsi shawarar da zan ba da shi ne a bi komai a sannu. Kun san dai halin Dad, kar ku jawo abin da zai hana kowa zaman lafiya a gidan nan. Maganar ta duk ta shige su don su ma sun san ba su isa ɗaga murya a gaban Dad ba. Momsi, maganar Aunty Nurse fa gaskiya ce. Ina ga kawai ki kira ya Aman ki sanar masa kafin Dad ya faɗa masa. Ki zuga sa kar ya karɓi auren. Umayya ce mai maganar. Kai Momsi ta jinjina saboda gamsuwa da maganar Umayya. Ta jawo waya ta fara kiran ya Aman amma sai ta ji busy, tunda ta ji hakan kuwa ta san yana cikin aiki ne, dole ta haƙura. Bata sake kiransa ba don ta san in ya zama free zai kira ta da kansa. Amma duk da haka sai ta rubuta text message ta tura masa duk don kar Dad ya riga ta. Alhaji Mahmud kam wani abokinsa ya kira da ke Abuja ya ce ya saka a buga masa katin ɗaurin aure yanzun kafin ya iso. Ya tura masa abin da za a saka a katin, ya yi haka ne saboda yana son fara raba IV ɗin ne tun a wajen taron nan nasu. Washegari Alhaji Mahmud ya zo asibiti a Zaria ya samu Baba, don daga Abuja ya wuto nan bai tsaya Kedi ba. A jiya kuwa ya yi ta raba IV ga abokansu yana ba su haƙuri a kan abin ne ya zo a ƙure. Amma duk da haka sun ce za su zo insha Allahu. Ya tausaya ma halin da Ummu Kulsum take ciki, kwana ɗaya duk ta zube babu abin da take yi sai kuka. Dan ma da likita ya ga ta takura kanta sai ya danna mata allurar bacci don ta fi sauraron kowa. Dan ta ƙi sauraron kowa lallashin da ake mata. Ita kaɗai ta san tarin ƙaunar da take ma Basiru. A yanzun ma sai take jin ƙaunarsa fiye da koyaushe a rayuwarta. Baba da Alhaji Mahmud sun gama yanke komai don ba ƙaramin kwarjini Alhaji Mahmud Ajuwa ya yi ma Baba ba. Mutumin kirki da shi, sai dai fa ya lura akwai tsare gida, don tun da ya zo garin Baba bai ga haƙorinsa ba. Da nufin dariya, fuskar nan sam babu wani fara'a, sojansa yake na gaske duk da ya yi ritaya ma tuni. Komai na asibitin Umma Alhaji Mahmud ne ya biya kafin ya musu sallama ya koma Kaduna don tsara abin da ya dace. Har ya zo ya tafi Ummu Kulsum bata sani ba tana barci. Tun da ya shigo falon Buhayya da Bassam da ke dariya suka nutsu. Umayya ta ajiye wayar hannunta ita ma suka haɗa baki wajen masa sannu da zuwa. Fuskar nan kamar koyaushe babu walwala ya amsa. Sun riga da sun saba da yanayin mahaifinsu na rashin fara'a da ɗaukar raini. Don haka ba ma sa damuwa da wannan. Shi ma ya tambaye su ya gidan tare da batun sun je Islamiyya. Kasancewar shi bai yarda yaransa su dogara da boko ba kawai. Kame-kame suka fara saboda ba su je ɗin ba. Dama ita Umayya sai yana gida take zuwa. Don a cewarta ta girma zuwa Islamiyya yanzu saboda ta girma. Duk da ya fahimci ba su je ba sai bai ce da su uffam ba, ya haura sama abinsa don yanzu yana da wani uzurin. Ya san Hajiya Jamila ba ta gidan shi ya sa bai neme ta ba don ta ce za ta je gidan su yarinyar ƙanwarta ta haihu. To ƙila tare da Anisa suka tafi don bai ganta ba. Sai da ya watsa ruwa sannan ya dawo falo ya zauna yana shawara da zuciyarsa a kan ya sanar ma Fodiyo maganar auren ko ya bar sa sai dai ya ji an ɗaura. Tunda dama ya masa gargaɗin ƙarshe a kan ya kawo matar aure. Amma shiru kake ji tamkar malam ya ci shirwa. Wane ne Alhaji Mahmud Usman Ajuwa? Alhaji Mahmud Usman ɗan asalin jihar Katsina ne a ƙaramar hukumar Ɓatagarawa cikin garin Ajuwa aka haife sa. A nan ya girma har ya yi karatunsa na sakandare tun ba shi da wayo shi mutum ne dama mai son aikin soja. Mutane da yawa sukan ce ya dace da aikin saboda rashin fara'a da yake da ita tun yana ƙaraminsa. Hakan ne ya saka mahaifinsa fatan cika masa burinsa cikin amincin Allah kuwa sai komai ya tafi daidai yanda ya kamata.
Don kuwa Mahmud ya zama soja bisa ga taimakon wani bawan Allah da mu'amalar kasuwancin auduga ya haɗa Malam Usman mahaifin Mahmud ɗin da shi. Wannan shi ne tushen dawowar Mahmud cikin garin Kaduna da zama. A nan kuma Allah ya haɗa shi da Jamila ɗiyar Alhaji Barau da ya taimake shi. Duk da yanayin rashin fara'a na Mahmud, ta ce ta ci ta gani. Haka dama take fatan mijinta ya kasance, ko ba komai mata sa ji shakkar kawo masa wargi. Ilai kuwa sai maganar ta tabbata, don komin son da mace ke ma Mahmud, tsoron tunkararsa take saboda fuska babu wasa ne shi. Bayan aurensa a cikin Jaji suke zaune, babu jimawa sai ga ciki ya bayyana ga Jamila. Sosai ta yi farin ciki, amma sai ta ga kamar Mahmud bai yi ba. Hakan ya tashi hankalinta, ta kasa daurewa ta tare sa da magana. Abinka da zuciya a kusa, ya kwa sheƙa mata mari, cikin faɗa ya ce, amma Jamila, ba ki da hankali da tunani. Ta yaya Allah zai azurta ni da kyautar da babu dukiyar da ke iya sayen ta a duniya? Ki danganta ni da wanda baya farin ciki. Shin rawa kike so na zo na yi a gabanki sannan ki san ina murna ne? Jikinta na ɓari ta ce a'a, sannan ta durƙushe gabansa tana hawaye da bashi haƙuri. Bata taɓa tunanin zancenta zai fusata shi irin hakan ba. Halayyar Mahmud kullum ƙara bata tsoro take, don sai da suka yi aure ta kuma fahimtar shi murɗaɗɗen mutum ne mai bahagon fahimta. Ko kusa mutum ne da baya son wasan banza, ga shi magana kaɗan take fusata shi, sannan baka isa canza masa ra'ayinsa akan abin da ya niyya ba. Tun daga wannan ranar bata kuma tunkarar sa da makamancin maganar nan ba. Ta ci gaba da rainon cikinta gwargwadon iko, yana bata kulawarsa. Haka ma abin da ke cikinta. A kwana a tashi Allah ya kawo watan haihuwar da ta koma gidansu cikin garin Kaduna. Ba ta fi kwanaki 4 da komawar ba Allah ya sauke ta lafiya. Ta santalo ‘yarta mace, Mahmud ya yi murna sosai, sai dai ba za ka taɓa ganin hakan daga fuskarsa ba. Hidimar da yake da mai jego da jaririya ce amsar. Duk da ma a lokacin ba wani ƙarfi ne da shi ba. Da ɗan albashinsa ya dogara da taimakon iyayensa kuma. Ranar suna yarinya ta ci suna Saliha, amma suna kiranta da Ummi saboda sunan mahaifiyar Mahmud kenan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.